A tambayar da za mu amsa yau ita ce tambaya akan mafarki na ruwa. A irin mutanen da za su gan su ga sunan lokacin da suka kwanta bacci suna cikin kogi, suna ta ƙoƙarin su fita, su gagara fita. Wasunsu kuma za su ga suna shiga ruwan ne, wasunsu kuma za su ga suna nutsewa ƙasar ruwan, wasu kuma za su yi mafarki suna wanka da ruwan, wani kuma zai mafarki yana shan ruwan. A wanda ya yi mafarki da ruwa wanda ya zama gashi nan ruwa ne kamar na sama yana sauka yana dukansa, to wannan istijaba ya samu ta wani aiki da ya yi na addu'a ko wani bukatarsa da yake da ita a wurin Allah. Kuma akwai alamar insha Allah zai samu wani arziki shi a ganin ruwan sama kenan. Na biyu, sai wanda ya gan shi a cikin ruwa, idan tafiya yake cikin ruwan yana ƙara nutsewa kuma ya gagara isa ƙarshen ruwan, to shi kogi a mafarki sarki ne, ma'ana wani jagora ne, wani babban mutum ne mai mulki. Don haka in mutum ya gan shi yana shiga cikin wannan ruwa ɗin har ya gagara isa ƙarshen ruwan, to ana nuna masa zai samu wani kuɗi ne daga wani mutum a mai mulki. Ko kuwa a idan har bai isa ƙasar ruwan ba, zai samu kuɗi ne da zai zama mai arziki. An gane? In yana ta ƙoƙarin ya fita daga ruwan ne, to yana ta gogayya da wahala ne, wadda in har ya samu ya ƙetare ruwan bai kifar da shi ba. Abin biyu ne mu gane. Wanda yake tafiya cikin ruwa ana mar ishara ne da zai samu arziki na kuɗi, zai yi kuɗi. Ko kuma ya gan shi yana tafiya yana keta ruwa, to shi wannan ƙoƙari da yake yi ya keta ruwan wata wahala ce da yake fama da ita, amma in Allah ya yarda in ya samu ya ƙetare, to ana nuna masa ya fita daga cikin wannan wahalar. In ma yana ta addu'a akan talauci ne, to in ya gan shi ya ƙetare, in Allah ya ƙetare talauci ne. Abin biyu ne a fahimta. Wannan ruwa ne shiga yake da kansa, mun gane? Shiga ruwan yake da kansa kuma bai isa cikin ruwan ba, to in ya shiga cikin ruwan, cikin arziki yake shiga. Mun gane ai. In kuma ya zama yana ƙoƙarin ya fita daga ruwan ne, ruwan kamar yana ƙoƙarin zai haɗe shi ko zai cinye shi haka, to ko wani mutum ne azzalimi da zai fita daga hannunsa, ko wata wahala ce ta talauci, ko dai wani yanayi da Allah zai mar faraga ya fita in ya ga ya fice daga ruwan. Mun gane ai. Sannan wani zai mafarki ya zo yana shan ruwa haka a moɗa ko a wani kwano, shi kuma in ya sha ruwan da yawa, to doguwar rayuwa Allah yake mar ishara da shi zai doguwar rayuwa. In kuma daga kogi ya zo yake shan ruwan, to ana nuna masa zai samu kuɗi ne daga hannun wani mai mulki. In kuma ba kogi ba ne, irin ƙorama ne haka kamar dam na ruwa haka, ya zo yana shan ruwa a bakin dam ɗin ko wani abu, to ana nuna masa zai samu kuɗi ne daga hannun wani mutum wadda shi ko mukaminsa bai kai mukamin sarki ko wani mai mulki ba. Wanda kuma ya yi mafarki yana wanka da ruwan sanyi, in yana wanka da ruwan sanyi, in bai da lafiya ne, to waraka ce Allah zai bashi a wannan lokacin da ya ga yana wankan. In ya farka daga mafarkin, insha Allah ba da jimawa ba zai samu lafiya. In kuma lafiyarsa ƙalau, to tuba ce Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa daga gunsa. A wannan kenan ta ɓangaren mafarki da ruwa wadda mutum yake yi a lokacin da yake kwanci. A abinda zai sa mutum ya ci gaba da samun bidiyonmu na wannan karatun shine a shafinmu na YouTube zai yi subscribe. In ya danna subscribe, wannan alamar ƙararrawa ɗin, insha Allahu rabbi zai duk lokacin da muka fassara mafarki haka, insha Allahu rabbi zai samu wannan a karatun da muka ɗora ɗin.
ما اسم المجموعة؟
A sunan shafin shine Sheikh Muhammad Lawan Darul Fikir. In mutum ya yi sace, insha Allahu zai samu. A subhanakallahumma wa bihamdika.